Har yau ɗinnan da muke magana, a hukumance gwamnati bata fito ta ayyana cewa ana yi ko kuma an shirya wa Tinubu juyin mulki ba. Haka su ma rundunar sojan Najeriya a sanarwar da suka fitar sun ce babu wani batun juyin mulki da aka yi yunƙurin yi wa Tinubu. Hasali ma waɗanda aka kama ba a kan batun juyin mulki ba ne, a'a, a kan rashin ɗa'an aiki ne. To amma fa maganar gaskiya duk waɗannan ta zo mu ji ta ne daga ɓangaren gwamnati da kuma sojin Najeriya, domin sahihan bayanai sun riga sun tabbatar da wannan lamari. Jaridar da ke kan gaba wajen binciken ƙwaƙwafi, wajen binciken ƙwaƙwaf akan wannan batu ita ce jaridar Premium Times. Tun farko ma tana daga cikin jaridun Najeriya da suka fara buga wannan labari. Tun daga wancan lokaci zuwa yau kuwa tana bin wannan batu sau da ƙafa. Duk wani ƙanƙanin update takan wallafa a shafukanta. To a yau abin da jaridar ta binciko shine sunayen waɗannan sojoji mutum 16 da suka kitsa kifar da gwamnatin Tinubu da kuma takaitattun bayanai a game da su. Kai har da ma hotunan wasu daga cikin jagororin wannan juyin mulki. Jaridar ta samu bayanai na musamman akan wannan batu. Daga cikin waɗannan sojoji guda 16 da ake tsare da su a yanzu haka, mutum 14 daga cikinsu sun fito ne daga rundunar sojin ƙasa wato Nigerian Army, yayin da sauran biyun kuwa ɗaya ya fito daga rundunar sojan sama, ɗaya kuma ya fito daga rundunar sojan ruwa wato Nigerian Air Force da kuma Nigerian Navy. Kamar yadda muka ce, mutum 14 sun fito ne daga rundunar sojan ƙasa wato Nigerian Army. To daga cikin waɗannan mutum 14, mutum 12 dukkaninsu sun fito ne daga sashin nan na Infantry Corps, wato sashin mayaƙa da ke yaƙi gaba da gaba da abokan adawa a filin daga. Ɗaya kuma daga cikin mutum 14, wato na 13, yana aiki ne a Signal Corps, wato sashi ne da ke kula da sadarwa, yayin da shi kuma ɗayan yana aiki ne a Ordnance Corps, wanda shi kuma wannan sashi shi ke da alhakin saya, ajiyewa da kuma gyara bindigu, harsasai, motocin yaƙi da kuma sauran kayayyakin yaƙi na sojoji. Muƙaman da waɗannan sojoji 16 suke da shi shine ɗaya daga cikinsu Brigadier General ne, yayin da ɗaya daga cikinsu kanar ne, sai kuma mutum huɗu masu muƙamin Lieutenant Colonel, biyar daga cikinsu kuwa masu muƙamin Major, sai kuma mutum biyu masu muƙamin Captains. Sai kuma waɗancan mutum biyu da suka fito daga rundunar sojin sama da kuma rundunar sojin ƙasa. Shi wanda yake rundunar sojin sama yana da muƙamin Squadron Leader, sai shi kuma wanda yake daga rundunar sojin ruwa yana da muƙamin Major. Ga cikakkun sunayensu da kuma takaitattun bayanai a game da su. Na farko shine Brigadier General Musa Abubakar Sadiq. Shine wannan wanda hotonsa yake a gefen dama, kuma shine shugaban waɗanda suka kitsa wannan juyin mulki. An haife shi a ranar 3 ga watan Janairun 1974, kuma ya kammala karatu ne a makarantar nan da ke horar da sojoji wato Nigerian Defence Academy NDA daga 1992 zuwa 1997. Yana kammala karatunsa kuma ya kama aikin soji gadan-gadan ga lambar aikinsa nan ma N/10321. Brigadier General Musa Abubakar dai ya fito ne daga jihar Nasarawa. Sa'annan ya kai muƙamin kanal ne a shekara ta 2015, yayin da a shekara ta 2019 ya samu wannan muƙaminsa na yanzu na Brigadier General. Sai kuma na biyu shine wannan wanda hotonsa yake a gefen haguna, wanda kuke gani muna nuna shi da aro. Shi kuma sunansa Colonel M.A. Ma'aji. Ɗan ƙabilar Nufe ne daga jihar Naija. An kuma haife shi ne a ranar 3 ga watan Maris ɗin 1976. Ya yi karatunsa ne shi ma a makarantar horar da sojoji ta NDA daga 1995 zuwa shekara ta 2000 daidai. Sannan kuma bayanai sun tabbatar da cewa shi ne babban kusa, babban mai tsari yadda wannan juyin mulki zai gudana. Kanal Ma'aji dai shekarunsa 49 a duniya, kuma ya ayyuka da dama a rundunar sojan Najeriya, ciki har da kwamandin na wata Operation Crocodile na biyu wanda ya gudana a shekara ta 2017 domin kwantar da tarzoma da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin Niger Delta. Sai na ukunsu shine Lieutenant Colonel S. Baffa.
Shi kuma wannan Lieutenant Colonel Baffa shine wanda muka ce muku sojan nan mutum ɗaya da ke aiki a sashin Signal Corps, wato sashin sadarwa ta soji. Sannan kuma ya fito ne daga jihar Bauchi. An haife shi a ranar 21 ga watan Yulin 1984. Kenan matashi ne ɗan shekara 41 rak a duniya. Shi ma dai ya yi karatunsa ne a wannan makaranta ta horar da sojoji ta NDA daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2008. Na hudunsu shine akwai Lieutenant Colonel AA Hayatu. Shi kuma wannan soja ya fito ne daga jihar Kaduna, an kuma haife shi ne a ranar 8 ga watan uku na 1983. Sannan shi ma ya yi karatunsa ne daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2008. Sai kuma na biyar ɗinsu shine P. Dangnap. Shi kuma wannan soja ya fito ne daga jihar Plateau. Shi ma dai matashin soja ne mai shekaru 39 rak a duniya. Sannan ya yi karatunsa ne daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2008. Na shidansu shine Lieutenant Colonel M. Almakura. Shi kuma wannan sojan ya fito ne daga jihar Nasarawa, sannan kuma an haife shi a ranar 18 ga watan Maris ɗin 1983. Sai na bakwai shine Mejo AJ Ibrahim. Shi kuma wannan Mejo Ibrahim ɗin ya fito ne daga jihar Gombe, an kuma haife shi ne a ranar 12 ga watan Yunin 1987. Sannan ya yi karatunsa daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2008. Sai na takwas ɗinsu shine Mejo MM Jidda. Shi kuma wannan soja ɗan jihar Katsina ne, an kuma haife shi ne a watan Yulin 1985. Sai kuma na tara, Mejo MA Usman. Shi kuma ya fito ne daga babban birnin tarayya Abuja, an kuma haife shi ne a ranar 1 ga watan Afrilun 1989. Matashi ne sosai ɗan shekara 36 rak a duniya. Sai na goman su shine Mejo D Yusuf. Shi ma wannan Mejo ɗin ɗan jihar Gombe ne, kuma shi ne kaɗai a cikinsu wanda yake aiki a sashin nan na Odensko, wato sashin da ke kula da saya, adanawa da kuma gyara makamai, bindigu, harsasai, motocin yaƙi da kuma sauran kayayyakin aikin soji. An haife shi ne a ranar 26 ga watan Mayun 1988. Ya kuma yi karatunsa ne a makarantar nan dai ta horar da sojoji NDA daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2012. Sai kuma na 11 shine Mejo I Dauda. Shi kuma wannan mejo ɗin da aka haifa a ranar 26 ga watan Nuwamban 1983 ya fito ne daga jihar Jigawa. Sannan ya kammala karatunsa daga shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2010, shekara ɗaya kenan rak yayi a NDA, saboda ya shiga ne ta hanyar Through Direct Short Service. Saura sojoji biyar ɗin babu wani cikakkun bayanai a game da su, su ne wanda suka haɗa da Captain Bello, Captain AA Yusuf, Lieutenant SS Felix, Lieutenant Commander DB Abdullahi, sai kuma cikamakon na 16nsu, Squadron Leader SB Adamu. Wannan dai shine bayanan waɗanda suka kitsa wannan juyin mulki. To amma fa da na leƙa ta wasu kusurwa-kusurwa a shafukan sada zumunta, na hango wasu rubuce-rubuce daga 'yan arewa da kuma 'yan kudancin Najeriya. Wasu 'yan arewan da na hango rubutunsu suna cewa anya babu lauje cikin naɗi kan wannan batu, saboda dukkanin waɗannan sunayen da aka lissafo karab ɗinsu 'yan arewacin Najeriya ne. Anya ba wata makarkashiya ba ce domin a kau da manyan sojoji 'yan arewa? Su kuwa 'yan kudancin Najeriya tuni har sun fara tagin wannan abin a matsayin Northern Fail Coup, wato juyin mulki 'yan arewa da bai nasara ba, kamar dai yadda ake cewa Igbo Coup, wato juyin mulkin da suka yi wa na farko a Najeriya wanda suka kashe su Abubakar Tafawa Balewa da kuma Sardauna Sokoto.